Ni baba.
Yawa sannu.
Ina kwana?
Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Sai mu tafi ko?
To.
To. Amma ka bari in ganta kafin mu zo mana.
To.
Ni ko?
Eh. Amma ke da aka ce miki aka ba kayan nan gashi kowanne iri ɗaya ne, sai ku sa mana.
To ai muna son ko ka ga nawa na da kyau, nata na da kyau. Shine to sai na ɗaura zaninta na ba ta ƴan kwalin zani na ba duk, to ai ba mu yi kyau ba.
Kun yi kyau. To mu tafi.
Ga ruwa. Sha tukuna. Ka sha? To ɗauko gogo mu tafi.
Eh, mu tafi.
To shi yanzu wannan motar za mu shiga?
Eh.
Ta. Gogo. Mu tafi ko? Ko? To tsaya da ka haɗa sa wannan. Ko?
Ke shiga.
A bar wannan.
Eh, a bar shi.
Ba haɗa sa takalma.
A ɗaya take yi. Za ki sha iska ai.
To ai sauran ba iska.
To. Salamu alaikum.
Adai?
Ai mun eh.
Baƙin? Suna ina?
Ga su nan tare muke.
To su shigo mana, su shigo.
Su shigo?
Su shigo.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu.
Salamu alaikum.
Suwaye daga ina kuke?
Mu zauna mana, mu zauna, na gaji tun safe muke yawon bara.
Suwaye wannan? Suwaye ina baƙin suke ne?
Ciyawa ciyawa. Sanyi nake ji ni, ina jin masassara ce za ta kama ni ko?
Ke kina cin ɗan kwali ke.
Assalamu alaikum.
Ai su ne ga wani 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 wani.
Ina suke?
Ai ga su nan baƙin.
Ai ban gansu ba, suna ina baƙi? Na ce maka baƙi da ka ce za ka je gidan iyayenta ka tambayo a kawo musu, ina suke?
Ai ga ta nan, waccan mahaifiyarta ce.
Wannan ɗin ce ko wannan?
Ga ta nan.
Sannu hajiya.
Wannan?
Eh.
Sannu hajiya, mun same ku lafiya.
Ni duk ka sa kaina ya kwance, na sarƙe, ni duk ban gane laune-launen da kake yi ba. Ina yarinya da na ce ka je a ɗauko ta?
To ai ita ce na gaya miki fa suna kama da marigayiya.
Eh, su wannan suna kama. Ƙwarai kuwa kamar su ɗaya, amma taɓaɓɓiya ce. Ita kuma wannan makauniya. To me zan yi da su? Na ce maka me zan yi da taɓaɓɓiya da makauniya da ka ɗebo su riyariya ka kawo su? Kana ji ma tana catun safe suke yawon bara. Ko baka ji ba? Oh, in haifi jikoki makafi ko? In haifi jikoki makafi? Don wannan makanta daga ganin ta wannan makanta ta gado ce. Ji wani wari tun da suka shigo na wannan kafar yau ai sai ka fita da wannan kafar da.
Allah sarki, yacce take fama da kwarkwata.
Yau ma sai da muka sa mata ga maleƙen. Ai ba ki ga ƙwayaye ba ma akan, ba ki ga ƙwayaye ba, amma yanzu mun yi maganin su. Ai mun yi fama da ƙwarƙwata.
Ni dai alhamdulillah.
Wallahi.
Wallahi Hajiya haka ne.
Garga kai dala fita. Badayi, badayi, ka ɗebi waɗannan tarkacen. Maza ka fita da su. Maza su fita.
Hajiya, zan yi sanyi.
A gidan uban wa zaki sai a nan gidan? Bayan duk rana ta gama ratsa ki, gida ya dinga min zarni da gida.
Kin ga ba shi kyaye a kango, kyaye a kango.
Eh, sai dai kangon, sai dai ta yi a kango. Ku fita.
Yanzu ka san wannan wulakancin za a yi mana, muna barin mu da yanzu mun samu kuɗi.
Masu ɗoyi. Bara ce abincin ku, ina za ka?
Yanzu muna bara ai da mun zauna. An samu
Dawo ba inda za ka. Dawo ba inda za ka. A'a. Nasiru! Kai Nasiru! Ka ɗauki kuɗin mota ka sa su a tasi a can. Mutanen banza, mutanen wofi da suka gaji bara, sai dai a koma bara. Wallahi sai dai a koma bara. Ha gurin? Ni za ka mayar ƙaramar mace a garin nan? Asiri aka yi maka koko me aka yi maka ne in tashi in shiga malamai? Kai kenan guda ɗaya ko asiran ce ka aka yi ni ina nan a zaune. Kamar ni ba taɓa yi maka baki ba, wallahi ba baki tsakanina da kai. Amma ka ɗebo min makafi, gaskiya ba zan yadda ba. Ba zai yiwu ba. Da raina ni ba zan ga bakin ciki ba. Da raina ba zan ga bakin ciki ba. Shi ne kake ta ruruta abu kasa ne kwalliya har da su kwalliya, baki za su zo, na sa an haɗa abinci sai kawai ga gayyan makafi da taɓaɓɓiya. To wallahi ba nan gidan ba. Wallahi ba zan ga wannan kayan ciwon rai da ido na ba zan gan shi ba. Haba ba dai. Wallahi bin ka zan yi.
Ke wani takalmi ne a ƙafa ki haka mai murfi? Eh?
Oh, to ba Baturiya bace ta bani jiya da muka je bara?
To kuma shine ni ba za ki ga ban fara dana ke sai ki fara sawa a ƙafa ki ni ban sa ba?
Kai rabu da ni. Ina ruwan biri da gada eh? Ni ba uwarka bace, ka zaka nemi inda uwarka take.
Baba ina yini?
Lafiya ƙalau.
Na gaji.
Ba gajiya.
Da Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Abin nan rashin fahimta ne ya jawo haka. Amma yanzu da na fahimtar da ita shikenan.
Kaga mu dai ba attajirai ba ne ba, ko kuma attajirai ne ko mu talakawa. To ka je can ka nemi attajira irin ka, ita kuma ka barta Allah ya kawo mata talaka daidai ita ta aura. Haka kurin muka je gidanku yarinyar nan sai tana jin sai a barta ta yi sayin nan aka kore ta, aka ce mana mutunci.
Kin ga wannan yaron gani yake wannan tamkar mahaifiyarsa. Amin afuwa. Ya haƙuri. Rashin duk fuskantar abin ne ya zo duk da.
Badai?
Na'am?
Kana ina ne?
A na ina.
Idan ka zo gida ka samu Nasiru ya kai ka gidan su ne. A'a. Yarinyar da na nuna maka hotonta kwanaki?
Ta.
To duk abin da kake ka bari ka taho yanzu.
Ta. To shikenan zan dawo anjima an gan ku baba.
To sai ka dawo.
Sai na dawo ku. Ina gajiya. Ina nan ƙalau. Dama Hajiya ce ta turo ni in zo in ganki. Na ga ki a hoto.
To ya ka gani? Na fi hoton ko hoton ya fi?
Ba haka ba ne, maganar hoto duk ba ta taso ba. Mu dai mata ta gari ita ce abin da ake buƙata.
To ba komai tunda dai kana da ruwan bagaja.
Ruwan Bagaja.
Eh to kana da rufe asiri mana, kana da kuɗi.
Ke saboda kuɗi zaki aure ni?
A'a ba haka ba, to ai ko na aure ka ma saboda kuɗin ai ban yi laifi.
Allah ya zaɓa abin da ya faru.
Sai an jima.
Ina sauraron ka ba dai. Ka je?
Eh,
Ya aka yi?
na jaja. Na jaja, amma abin nan bani jin zai yi.
To ya? Kamar yaya ba zai yiwu ba?
Gaskiya ban yaba da tarbiyyar yarinyar ba. Ga ta nan dai ne kawai.
Haba ba dai. Daga je ka ga yarinya har ka gano ba ta da tarbiyya? Je ka ka gano kawai?
Ai ni ina gudun kar abin da ya faru baya ya zo ya kuma faruwa.
To ba abin da zai faru. Abin da ya faru da ya riga ya faru. Ba za a sake maimaita shi ba. Wannan aure fa ba fashi. Kamar an yi shi an gama. Yarinyar nan idan za a auro ta ta zo ta rinka gutsara ka kullum sai fa an auro ta. Don ko ina son ta. Kaji?
To.
Na rinka ganin ka ne haka?
Kawu, abin da yake tafe da ni shine wata yarinya ce Allah ya haɗa ni da ita. Wanda ni ban ga wata wadda ta kwanta min a hankali nake jin ta kamar marigayiya matata kamar ta ba. Su ba wasu ba ne. Almajira ce da ita da mahaifiyarta. Amma yanzu duk wannan halin da suke ciki na yi iya ƙoƙari na na ga na ɗauke su daga cikin wannan, na canja musu rayuwarsu.
Na'am.
To amma kawu, kuma yanzu daga ƙarshe Hajiya ta ce ba zan auri yarinyar nan. Abin da yake damuna kawu, na ce to ni ban ga wanda zan je in kai wa kukana ba kawu in ba kai ba.
Mm.
Buƙata ta kawu, ka je ka roƙi Hajiya ko da Allah zai sa ta amince da wannan buƙata ta.
Gaskiya ka yi hankali da ka zo ka same ni. Don ka san ni ɗan uwan mahaifinka ne. Ba ka da wani wanda wuce ni, amma fa akwai gaba da ni, shine mahaifiya. Duk abin da mahaifiyarka ba ta so ya kamata ka haƙura, kai biyayya gare ta. Kai ci gaba da biyayya a gare ta har Allah ya sa ta karkato ta so abin da kake so. Biyayya ga uwa ko ga iyaye wajibi ne. Don wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune sai a ga ya taka mumbari, irin abun sallah irin na da ka san mumbari ake hawa hawa. Ya taka ya ce amin, ya sake taka ya ce amin, ya sake taka ya ce amin. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, me kake nufi da wannan? Ya ce Allah ne ya umarce ni da in yi amin ɗin nan su uku ga wasu mutane mutum uku wanda in Allah ya sa su a wuta kada ya fidda su. Suka ce ya Rasulullahi, su waye wa'annan don mu guje su? Ya ce ga mutumin da har ya mutu iyayensa na fushi da shi, ko mutumin da aka yi kwana 30 ɗin nan na azumi bai yi abin da zai samu rahama ko gafara ko ‘yantawa ba, ko a'a mutumin da aka ce la ilaha illallah bai ce Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan abu ka ci gaba da biyayya kuma Allah ya maka albarka.
Amin.
Ko abin da zan iya faɗa maka kenan.
Shikenan kawu. Ba komai.
Na ga take-takenka. Shi yasa duk ka zazzame ka zuzzuƙe. Ka ƙi a barkata abin arziki. Yo me aka yi a bikin? To an ɗaura. Da kana so, da baka so, wannan kuma ba zan iya sani ba. Kuma tun da ka sa haka, kullum sai na zo gidan nan na sa takalmin zuwa gidan nan. Kullum sai na zo gidan nan. Na ga me ka yi, me aka yi. Kada in ji, kada in gani, kaka kuskura ka ɓata mata. Duk ranar da aka ce gashi ka ɓata mata, to ranar ranka zai ɓaci. Kayan ka ɓata mata ma ban yafe maka ba. Ka kira min ita. Lafiya lau. Na gaji ba gaji.
Ki zauna a ƙasa mana.
Ba komai, ai amaryar birni ce.
Tashi ka bani wuri. To ta ne. Ga amana na ɗana na baki. Ladabi, biyayya, ki kula da shi. Kin dai san irin soyayyar da nake miki. Ita ta janyo ma har na nemi a haɗa ku. Saboda haka ki bi shi sau da ƙafa. Kin ga gidan nan gabaki ɗaya, duk abin da kika gani a gidan nan sabo ne. Aka zuba shi saboda ke. Kin ga ko soyayya ta kai soyayya. Saboda haka ki kyautata. Ki ladabi, ki biyayya. Shi ba zai ɓata miki ba, ni na san wannan. Amma idan har ya ɓata miki, to ki zo ki gaya min ko ki waya ki gaya min. Balle ma na san ba zai miki ba. Kin ji ko? Ga amana nan, ga amana nan tani.
Yanzu ba da ka tafi shi za ka dawo?
Kwana 3 zan yi, amma abin da nake so da ke, ko da Hajja ta zo ko ta yi waya, kar ki faɗa mata na tafi Abuja nan. Sabida kin sani yanzu idan ta ji za ta ce daga yin biki har na fara ɗaukar ƙafa na yi tafiya. Ya kuma kin ga is important. Da za ki buƙaci wani abu.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Ah, san da zuwa.
An ya sha ƙanshi.
Yaya dai?
Ina yini?
Ina gajiya?
Ina gajiya.
Wace ce wannan?
Amarya.
Ƙawata ce, sunanta Halima.
To gashi nan kin samu abokiyar hira kenan.
To ai na kwana ɗaya ne.
Eh? Kwana ɗaya za ta yi? Ki ƙara biyu kin ji?
A'a ba.
Sai na dawo.
To Allah ya kiyaye.
Kin ga da kika yi kyau kuwa?
Allah.
Gaskiya kin yi kyau. To ya zama auren da daɗi?
Da daɗi mana. Ni abu ɗaya ne kawai fa yake damuna.
Me yake damun ki?
Uwan mijina. Kullum da safe sai ta min sammako ta zo. Kike jin safe kwan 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 ta zo tana ƙwanƙwasa mana ƙofa kamar tana sallah asuba take zuwa. Ni ko abin ya biya da ni. Kullum da safe sai ta zo.
Uwar mace, wurin da safe sai ta zo, ke kuma nan kika zauna ko? Da. To bari in gaya miki wannan daɗin da kike ji. Idan har baki tashi tsaye ba, sai ta taka miki birki. To, in har na baki wata shawara in zaki iya ɗauka sai in baki.
Ina ji.
Kin iya miyar kuɓewa?
Ƙwarai ma da gaske.
Ki yi miyar kuɓewa mai yauƙi, mai yauƙin gaske. Ki gaya mai gadin ki idan ya ga ta zo, ya miki intako. Ki samu ki ɗiɗɗige ta akan ƙafar bene. Idan ta zo. Ba za ta kuma zuwa gidan nan ba.
A gaskiya kan na yarda da wannan shawarar.
Da kin yi maganin ta kwana sun sa miki ido sun riga sun tsufa.
Wallahi kullum da safe sai ta zo.
Ita kawai dabara kawai kin more.
In Allah ya yarda sai. Hello? Yau mai gadi aka yi? Yawwa, Hajiya ta iso? Ita da waye? Ita da wani? To shi ke. Ta sake kiran ni Aliyu ba ta da ko bari zauna in jira sakamako.
Ai ana kawo wutan nan yayi gaba.
Ai an yi zafi ba kifi.
Wallahi.
Ɗan da mene?
Kin san step ɗin nan he a hankali. Amma a hankali. Subhanallah. Bari in shiga in gaya masu gidan.
Wayo Allah na, wayo Allah na.
Ne mun taho da ita gashi ta zame ta faɗi. Ina tunanin ma kila ko ta karye. Tani, da Allah to ba mu makullin mota saboda in samu in kai ta asibiti. Direban da ya kawo mu ya tafi.
Wace mota?
Ga mota nan na ganta a gareji.
Ban ga mukullin ba.
Bari in je to in samo mai tasi, in yaso sai mu zo mu kama ta sai mu sata a mota ko asibiti.
A sai dai kai da direba. Ni na zan iya sai ta ƙarasa. Hello? Ya ba dai. Ina wuni? Na gajiya.
Wai da gaske ne Hajiya ta kare?
Eh, nan ta zo santsi ya kwashe ta ta faɗi ta kare.
Amma me yasa baki kira ni a waya kin faɗa min ba?
Wallahi ka san ba ni da credit ne, ba kuɗi a wayana.
Amma ai da zan tafi na baki kuɗi.
Eh to kuɗin da ka bani kuɗin cefane ne, ba na sa credit in kira wani a waya ba.
Allah ya sauka.
Ka shigo gari?
Ban sani.
Sannu Hajiya.
Dai.
To ainihin da ba haka na zo na same ki ba.
Karaya ce.
Wai da har yanzu ba a ɗora ki ba?
Kuma sun ce ba zan ɗori ba. Abin da ya fi damuna hawan jini.
Kuma? To yanzu ai aurenki?
Akwai Nasiru. Ya tafi gidanka ya ɗauko abinci.
To ai yana dawowa asibiti za mu tafi. Ai ko ina ne sai an je an ɗora ki mama. Ya za a ce ba za ki ɗora ba? Ta yaya?
Da dai ciwo ya warke.
Allah ya sauke.
Ciwo ya warke. Da dai duk abin da ne maka a duniya ka yafe min. Kai min aikin gafara ba dai.
Me ya faru mama?
Ba komai. Ko ne maka wani abu ba dai ka yafe min. Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya sa ka gama da duniya lafiya, Allah ya albarkace ka ba dai.
Amin. Sannu. Mama? Mama? Mama?
Ba ni sha, ba ni sha.
Sarkata Hajiya Babu Tana zuwa na zuba mata miyar kuɓewan nan. Tana hawa ta zari.
Dan ya Rasulullah, dan ya Rasulullahi.
Yau kwanan ta uku bata zo gidan nan ba ta karye. Haba, ni na wasa
Haba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ke.
To ta ni, na baki da alkhairi. Na baki da alkhairi ta ni.
Kin batta da sharri dai miki. Anan kukan da kike ma na munafunci ne. Dan ban san baki ƙaunata ba. Kin ga abin da nake so ma da ke, ki je ki tattara duk abin da kika san naki ne a gidan nan, na sake ki sake uku. Ba ni san ƙara ganin ki.
Tsaida min wacce aƙalla za ta zama na hoda mai haskaka illa. Na ki a maida min mace Nabila.
Na da na sani na ingiza mai sona, har ya sake ni masoyina, kai haƙuri ka janye sharuwan bagaja.
Ni ban da dabara da na sauya asara. Ni na ya tijara a wurin ashirara. Na sake ziyara gun wacce fitsara. Yi mata ishara ta ce fa na ƙara.
Ko sabulu ba sa iya wankewa, laifin da ne a gare ka na san ba za ka so ni ba, tabbas mai ruwan bagaja. Sun fi na malala don hajjata taka. Bani da ƙila in har bata taka. Na janye akalla na zuwa a gidanka. Da silala na sanyo yatsa.
Ruwa ko sabulu ba sa iya wankewa. Laifin da kin kai kuna tabbas, laifin da kin kai ba na san ruwan bagaja. Yau baki muƙami, yau baki da kima. Kin haƙa rami, ƙarshe kika shirma. Ni ma ban da muƙami, ni ma bani da kima. Kin haƙa rami, ƙarshe na shirma.
A ba dai ni dai ba abin da zan ce da kai sai da in ce Allah ya saka maka da alheri. Allah kuma ya ba ku zaman lafiya. Saboda dai daga dukkan alamu na san cewa 'yata tana cikin daula tana kuma cikin kwanciyar hankali duk da ba na gani. Kuma mahaifiyarka da Allah ya mata rasuwa, sai dai in ce Allah ya ji ƙanta, Allah ya gafarta mata kurakuranta.
Amin.
To, ga ta nan kaga dai amana ce a wajenka. Tunda dai kaga dama can ba matsayin ku ɗaya ba, Allah ne ya kaddara za a yi wannan aure. Dan Allah dan Annabi ka riƙe ta amana. Idan kuma wani laifin ta yi, to ka zo ka gaya man, ni zan iya zuwa in mata faɗa, tunda dai kaga in kai mata wani abu gani za ta yi dan mu talakawa ne shi isa kai mata. Dan Allah dan Annabi ku zauna lafiya. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya ba ku zuri'a.
Amin.
Umma, to in na cire wannan sarƙa, ina zan saka su?
A cikin gida?
Eh, sarƙa? To ki sa a ƙarƙashin fulo mana.
Umma, to ƙarƙashin fulo ai in bera ya zo ɗauke.
A kenan gidan ba ɓera. Ba ɓera a nan gida.
Nasiru! Nasiru! Na'am. Ina ganin sai kai ki gida ko? Akwai kuma wani albishir.
To.
Akwai gida da na sa ake ɗan gyaggyarawa. Za ki dawo.
A'a, dole. To ai da ba kai hakan ba ma. In ka bar ni a can gidan ma ya isa. Ba sai na zo wannan gida ba kuma da ba.
A ai gwanda ki dawo kusa da mutum ya fi.
To Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Na gode. Na gode madalla.
Gashi nan a kusa da ke, gashi nan.
Aha. To, to. To. To na ba ku da eh?
To ai miki yanzu za ki kawo min akwati na?
Eh. Wanne a ciki? Wannan na, na katako?
Akwatin na eh, na katako.
To zan ka miki.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum. Assalamu.
Salam.
To, alhamdulillah. Me kika roƙan mu?
Allah ya taimake mai taimakon addinin musulunci.
Amin.
Kuma Allah ya ji ƙan Hajiya.
Amin, na gode. To abin da nake so da ke yanzu. Alhamdulillah. Ina son yadda kike ki ƙara ƙaimi. Kina iya daidai gwargwadonki wajen riƙe addini. Kar ki sake ki wasa da addininki. Abu na biyu kuma, ɗan adam ba abun wasa ba ne. Duk inda kika ga ɗan adam ki karrama shi. Kuma ni ma ina samun kyakkyawan zama da ke. Ina jin daɗin yadda muke zama. Don haka ki ƙara riƙe ni amana kamar yadda na riƙe ki amana. Kuma duk abin da kike wannan yaran ina gani ina jin daɗi. Shawarar da zan ba ki kenan. A ringa kula, a ci gaba da kula.
Ni kuma na gode sosai. Ni dai Allah ya roƙon da nake, Allah ya mana katangar ƙarfe da maƙiya waɗanda za su shiga tsakanina da kai kuma su shiga tsakanina da wanda yake kusanci da kai.
Amin.
Allah ya mana tsare da su.
Amin.
Kuma Allah ya ji ƙan mahaifa.
Amin.
Allah ya ji ƙan Hajiya.
Amin.
Allah ya mata rahama.
Amin, na gode.
Allah ya ba mu zaman lafiya da zaman haƙuri.
Amin, na gode. Yanzu ki je ki bani breakfast.
Mu shiga da wannan ko? Assalamu alaikum. Abinci a yanzu ne ba.
To ba komai, zan jira.
Kullum ina son in na zauna zan tambaye ka. Dan Allah, da wani suna kake son in riƙa kiranka?
Na sarki. Marigayiyar matata, Allah ya ji ƙanta, yaya take kira ni da shi. Yaya Badayi.
Yaya Badayi. Yaya Badayi. Ni ma zan riƙa cewa Yaya Badayi.
To ai ba damuwa.
To. Duk da haka ba zan sake tambayar ka. Me kuma take maka wanda kake so ni ma in riƙa maka?
Tana min ladabi da biyayya kuma tana bin kowane umarni. A kuma duk lokacin da na umarce ta da ta yi min wani abu, tana ce min "Yes sir."
Yassa. To menene ma'anar yassa ɗin nan?
Ai dalilin da ya sa na ce zan saki a makaranta kenan. Saboda da ke da marigayyar matata ni har yanzu na rasa menene maraba. Sai dai kawai furucinku da kuma yadda yanayin ku yake. Shi yasa na ce zan kai ki makaranta gaskiya.
Allah ko? Yasa take cewa. To shi kenan. Ni ma na ce maka yes sa. To amma ka san wani abu? Ni abin da zan riƙa maka da zai burge ka. Kullum kafin mu kwanta bacci, zan riƙa maka tatsuniya.
Amma gaskiya ban da yau, saboda yau na shigo da gajiya a jikina.
Ni wallahi ko baccin me za ka yi wani sai na maka tatsuniya. Ka san haka ake mana a gida. Ko me ma muke yi mu sai an mana tatsuniya kafin mu. Sai ni kuma in ce zan maka tatsuniya. Ka san
To, shi kenan za a yi.
zan maka tatsuniya. Ta. To shi kenan ya ba dai. Ka san a rayuwa gaba ɗaya kai ka nuna yadda zan saka kaya ya min kyau. Kai ne kuma ka nuna yadda zan saka kaya ko kuma in yafa gyale iri ɗaya da takalmin da na saka. To kai wa ya koya maka?
Marigayyar matata da nake faɗa miki, duk ita ta koya min wa'annan abubuwan.
Allahu Akbar.
Wanda har yanzu idan ba dan da ni aka yi jana'izar ta ba, ba zan taɓa amincewa baki ba ce ita. Saboda bambancin ta ƙalilan ne bai wuce na kalamai da kuma wasu abubuwa na rayuwa ba.
Ƙwarai da gaske. To ni dai abin da zan ce yanzu in faranta maka rai, Allah ya ji ƙanta, Allah ya mata rahama, ni kuma Allah ya bani ikon yin abin da take maka yake faranta maka rai.